Ga jerin ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da aka fi samun mutanen su a kafofin sada zumunta, social media, a wannan shekarar da muke ciki ta 2026. Kusan kullum ƙasar da ta zo a lamba na ɗaya, mutanen wannan ƙasar safiya, rana, yamma, dare, kusan kowane lokaci suna nan a kafofin sada zumunta, ka rasa me suke yi. Inda a lamba na 10 muna da ƙasar Ivory Coast. A wannan ƙasar na Ivory Coast fa mutanen da suke zama a kafofin sada zumunta daga wannan ƙasar a kullum suna da yawa sosai sosai. A lamba na 9 muna da ƙasar Ethiopia, ƙasar Habasha kenan. Haka zalika ita ma fa tana da mutane da yawa wa'anda kusan kowane lokaci suna kafofin sada zumunta. A lamba na 8 muna da ƙasar Uganda. Uganda ta zo a lamba na 8, inda wannan ƙasar ke da rinjayen mutane da yawa da ke kafofin sada zumunta lokaci da dama. A lamba na 7 muna da ƙasar Tanzania. Ƙasar Tanzania mutanen ta fa suna kan kafofin sada zumunta sosai sosai ba kaɗan ba kullum. A lamba na 6 muna da ƙasar Morocco. Ƙasar Morocco ta zo a lamba na 6, inda su ma fa mutanen wannan ƙasar suna fafatawa kafofin sada zumunta sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 5 muna da ƙasar Egypt. Mutanen ƙasar Egypt a kafofin sada zumunta ba a cewa komai. Inda a lamba na 4 muna da ƙasar Ghana. Ganiyawa fa suna kan kafofin sada zumunta sosai sosai ba kaɗan ba, dare rana sosai suke yin shi bilhaƙi da gaskiya. Inda a lamba na 3 muna da ƙasar Kenya. Haka zalika mutanen ƙasar Kenya ba ka raba su da kafofin sada zumunta a kowane lokaci. A lamba na 2 muna da ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa kenan. Haka zalika mutanen wa'annan ƙasar suna kafofin sada zumunta sosai sosai. Sai da ƙarshe a lamba na 1, ƙasar da ta fi kowane ƙasashe yawan mutane da ke rayuwa a kafofin sada zumunta kusan kowane lokaci, safe, rana, yamma, dare, kowane lokaci suna nan, su ne mutanen ƙasar Najeriya, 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 Najeriya. Ko me suke nema oho, kowane lokaci idan ka je suna nan a kafofin sada, ko da ƙarfe 2n dare ne ko 3, suna nan bila yanda ka san ba su bacci. Wai me kuke nema ne?